Amma ni kullum ina faɗi, ina cewa mahaƙurci mawadaci. Yau in an ce yahiwa, ku diba ku gani, ko uwa ɗaya uba ɗaya ba a yahiwa, ai ana cin kai, ana kashin kai. Kuma aka ce ka bar ma Allah, Allah zai maka hukunci. Wallahi duk wanda ya ce maka ya yahe maka, ya cuce ka. Paske Allah zai ɗaga ka kuma zai yi hukuncin shi. Bare ma shi mai Abdurrahman Tchiani bai ce ba ba a yin justice. Kenan ya kwatanta ya yi wannan don saboda in yau kowa yana règlement de compte, ba an zamna ba lahiya. Kenan aka koma Nijar sabuwa, sai an maida hannun agogo baya. Yau kuma abu guda ne ya ƙara burge ni a cikin maganar shi. Masu zuwa, yanda ya ce munafukan cikin gida, kai ka ce ɗan horon hula ne, ko ka ce kai ɗan activist ne, ka je can, ka je can kana roƙe-roƙe, kuma da sahiya ka ɗauki wata riga, ka mai da kanka azzalumi, munafuki, kana sai da ƙasarka. Wannan ba aiki ba ne. Wallahi ni na ce duk abin da ɗan ƙasa zai yi tsakanin shi da Allah, sakamako daga Allah ne, ko ba daga CNSP ba, Allah zai ma mutum jagora, kuma ba nan ban duniya, har lahira Allah zai maka sakamako. Kenan wannan mugayen hali ya kamata mutane su daina. Wani zaka gani an ce maka wane wane ne, baka san shi, baka san shi ba, zaka nema ka ɓata shi saboda kana so ka cima wani gurinka. Wannan ba mu sake ba refondation, ba yiwa a ci gaba. Hasada da munahuci, hannu ba a yi shi daidai ba. Kenan wani Allah ya yi shi mutumin mutane ne, kuma Allah ya yi shi da darajar shi. Kenan bai yiwa ne ka sake mai darajar shi. Kenan in baka faɗi gaskiya ba, bai kamata ka ɓata image kin mutum ba. Kenan wannan ɓata image kin shine, to ku diba ku gani abin da shugaban ƙasa ce da abin da aka maida shi, aka yi maken shi. Shi ya sa mu sake halin mu don mu sa ƙasar mu gaba, mu ci gaba, mu kuma mu ƙara maida Nijar kin mu sabuwa, idan mu samu huta cikin kucece kucecen da muke ciki.
Alhaji Salisu Ahmadu, ɗan ƙungiyar farar hula na Nijar. Sai mu ce na ɗaya da bara muna ma Allah godiya da ya gwada mu wannan ranar, da saboda kun san daman mu abubuwa ne wanda ya zamanto mun riga mun haɗe shi yau shekarar shekaru. To amma da Allah taimake mu da duk abin da muka faɗi sai Allah ya tabbatar da shi. Amma kenan in mun ji daɗi kuma hallau ya kamata mu yi tsinkaye, mu diba, mu ce ku me ya kamata mu yi a bisa kan wannan fannin. Yanzu wata gaba ce muka zo wadda ya zamanto kowa ya kamata tunanin shi ya sa mishi hankali cewar ku a yanzu ba wasa, aiki ne janjar a gaban mu. Dan bai sa dan saboda abin da ya sa duka wani abubuwan da suka wakana kenan, in kuka lissahi ƙalubale ne wanda mutane suka jefa mu, kuma Allah ya taimake mu sai Allah ya mai da musu kalubalen. Kuma al'ummar Nijar suka ce eh lalle mun zama tsaye da muke ɗaya kai, duk abin da zai zamanto wani ci gaban kasa kowa ya amince, duk abin da zai kawo cikas da cin amana da abin ba haka nan ba kowa ya ce bai amince ba saka nan ba. To he mu ce in kai lissa yau ai shi shugaban kasa hodi ne zakaran gwajin dafi ne na al'umma na cewar kai a'a ƙalubale wanda ya zamanto a al'umma. To kuma a yau shi mu mun zo mun tantamna yau da kwanaki wajen mako 2, kuma sai ya ce to ya amince da duk abin da aka faɗi. To kinan kun sai me faɗa yau kuma hallo sai ya tabbatas da duk abin da muka faɗi a cikin wannan kundin. Kenan in ka kula sa yau a yau shugaba ne ƙasa mai cikakken mulki, 'yan ƙasa ne masu cikakken hango na bisa kan al'amuran da za su zama na kana a cikin ƙasar mu. Kenan in kuka lissahi yau ƙalubale ne a bisa kan kowa a yaya a cewar ku aiki yake sawa kowa ya ci gaba. To mu kuma mun amince yau mu yi aikin abin da zai huddo ƙasar mu daga inda aka je wata. Kenan in kuka lissahi yau babu cewar ku a matsaya muna kuka na cewar ku wani zai aikata wani abin da shi ba. A'a, muna fatan wannan abubuwan zai zama a alheri a cikin al'umma ƙasar Nijar, kuma zai kawo mu ci gaba a bisan kowace gaba. Muna fatan Allah tabbatar mu da alheri, kuma Allah kawo mu ci gaba a bisan.